الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, game da wannan ƙadiyya ta zaman muƙabala da aka ce za a haɗa tsakanin masu da'awan Ƙur'ani zalla da ‘yan uwa Ahlus sunna. Kusan al'ada ce a ƙasashenmu, in wata matsala ta taso za a ga kusan kowa yana sa bakinsa, da mai alaƙa da ilimi da wanda ba shi da alaƙa da ilimi. Da haka ni ma ina da wannan hurriyan da zan yi magantu a kai. A ta mahangata a ɓangare na kuma a bisa wasu maganganu na magabata da na dogara da su, wannan zaman babu maslaha a ciki, face ƙatuwar mafsada da za a samu. In muka kalli Imamu Subki, abin da yake faɗa a wannan ƙa'ida ta cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. In kuna hango wata maslaha ta ai mai tsiye a ƙure shi, hakan zai sa a rusa da'awarsa ko mabiyansa, to ku tuna fa cewa akwai wanda da ba ma ya sauraron musussukan ko baya jin maganganunsa, yana wato ainihin nisantar sauraronsa don ma kai ya jefa masa shubha. To sakamakon zai zauna da ku Ahlus sunna, kun ɗaga darajarsa, sannan kuma awam gama gari za su saurare shi. Akwai shubhar da in ya jefa musu, wallahi sai kun yi shekara 100 ba ku iya warware wannan shubha ba. Wasu ma daga nan kun halakar da su, an jefa musu shubha da taraddudi saboda an ce live za a sa. Inda a ce ba live za a sa ba, daga kusa shine za a tirsa shi, za a zauna da shi a yi wannan da ɗan sauƙi-sauƙi. Amma sun ce live za a yi wannan abin duniya ta kalla, kamar da aka yi na Abdul Jabbar. To ku sani cewa in kai kana da ilimin da duk shubuhan da ya kawo za ka kawo da ita, ba za ta yi tasiri a kanka ba, to kana tuna na ƙasa da kai, baka tausayin waɗanda ba su san ma addinin ba. Sannan kaso 70 cikin 100 na malaman da suke mai raddi da sauransu ba raddi ne na ilimi ba, suna da su ma ƙarancin ikhlasi, suna jifan shi da sunan da sun san zai taɓa mai zuciya baya so, shi ma yana jifan su da sunan banza. Annabi kuma ya lissafa wannan a matsayin mai giba. Zikira akhaka bima yakra, kiran ɗan uwanka da sunan da baya so. Kun ga ashe kawai dan a more ne, waɗanda wasu daga ciki kuma ga wato ababen da suka fi mahimmanci su magana a kai ba za su yi ba, amma akan al'amarin musussuka sun tada jijiyar wuya, sun zaƙe, har ma suna yin maja da 'yan bid'a zindiƙai, 'yan ɗariƙu kafirai, suna haɗa gwiwa da su, wai saboda a kawo ƙarshen musussuka. A ina ne Ahlus sunna a manhajinsu aka ce an yadda ku haɗa kai da 'yan bid'a ku kawo wani aiki na addini, haɗin gwiwa na addini, maja? Munafinci dodo ne kuma yakan ci mai shi. Ban damu da sai kun gane abin da nake nufi yanzu ba, amma a nan gaba za ku gane wannan abin da nake faɗa. Bayan an yi muƙabalan za ku tabbata da wannan maganar da na gaya muku. Amma yau ku fa kuke cewa jahili ne kaza da kaza, musussuka jahili ne, yau kuma ku ce da jahili za ku zauna muƙabala? Ina wato maƙalat na Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamut. Ku kau da kai a gare shi, ku dawo ku ci gaba da karantar da mutane. Wannan shine gangariyar addini. Ba sai ka ce kar ya saurari musussuka ba, ba sai ka ce kai ya da maganganun musussuka ba, amma shi kadai gani yake ya tada muku hankali. Yanzu mas'alan dimokuraɗiyya ta fi ta musussuka illa, amma yau duka ba wanda kuke kalla sai wannan karama, saboda shi ba shi da makami, ba zai kulle ku ba. Abin da ku burge fans, ku more, ku yi sukuwa akan mutum. Wallahi mai gyara tsayuwar mu, Allah ka ba mu istiqama. Da haka Imam Shafi'i yake cewa ma jadaltu aliman illa wa ghalabtu wa ma jadalani jahilan illa wa ghalabani. Kun ji fa? Yace ban taɓa tattaunawa da wani malami mai ilimi ba face na yi nasara akan wannan malamin. Zan kawo mai aya, in kawo hadisi bisa fahimtar magabata, ya yadda ba shi da ja. Amma fa jahili dole zai ƙure ni. Zan iya kawo ayar da hadisi, ƙarshe ya ce bai yadda ba. Zan rufe shi da duka ne? Kaga shi kenan ya ƙure ni. To mutumin nan ya ce shi bai yadda hadisai da mu mun yi imani da su maganganun manzon Allah ne, ya ce bai yadda na manzon Allah ba ne.
Bai yadda daga manzon Allah suke ba, ba wai bai yadda cewa manzon Allah in yi magana ba za a ɗauke ta a addini ba, ko kuma bai bayani Qur'ani ba. Shi a inda yake da shubha, na ce muku dole ne duk son zuciya ka mace da son zuciya, akwai shubha kafin a yi takfirin musussuka a ayyana shi, amma aqidan akan iya kafirta ta. To yanzu a warware masa wannan shubhar. Sannan kar ku manta cewa abin da shi bai imani da shi ba, babu yadda za a yi ku zo amma hankali a fitara balantana ilimi. Muna da usul Ahlus sunna: Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyas. Ya kuke so ku sauka da kan wannan ka'ida? Ahlus sunna fa kuna taqdim ne na me? Naqali akan aqali. Kuna gabatar da nassi na akan hankali. Su kuma yan bid'a suna gabatar da hankali ne akan nassi. Yan bid'an fa da ku yi haɗin gwiwa da su, su ma saboda maslaha su za a tsinke marainan Inyas. Suka ce me? Suka ce to sun yarda su zo ku yi maja a gama da masussuka. Abin da nake so ku gane yan uwa, niyya, wallahi niyya tana da muhimmanci. Kar ka bi taron yawa, komai yawan mutane kar ka bi taron su, ka tsaya kan gaskiya. Yan ɗariƙun na fa su fa ca suka yi fa duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah a wurgar da shi. Sun zagi Bukhari, sun zagi Muslim, kamar yadda shi ma musussuka yake zagi. Da wanda ya karanta hadisi guda ɗaya da wanda ya karanta hadisai ga baki ɗaya duk ɗaya ne. Su ƴan ɗariƙu ma sun yadda annabin ne ya faɗa, amma ba su yadda ba ya taɓa mutuncin manzon Allah ko su ce ya saɓa Alƙur'ani. Su kuma ƴan Ƙur'ani ɗin nan ba ma su yadda cewa wannan hadisan ɗin daga annabin suke ba. Akwai bambanci, gwara ƴan Ƙur'ani ɗin nan akan ƴan ɗariƙun da kuka yi maja da su. Wannan akwai rashin basira da dabbanci. Ka haɗe da ɗan ɗariƙa wanda shi ma gashi da aƙidan ƙaryata hadisan, sun ce duk zato ne, duk hadisi ahad sun ce zato ne, mutawatir ɗin ma dai sama sama, ba su wani yadda da su ba. To kuma da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya ingantacce da wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah ga baki ɗaya akan tawilin sa na cewa bai yarda daga annabi suke ba, wanne fi? Yau su ne za ku haɗa gwiwa da su saboda kawai siyasar duniya da sarrai, ɗan ɗariƙa da ba musulmi ba. To munafunci dodo ne, kuma sai Allah ya jarabce ku. Wallahi na gaya muku wannan zaman da kuka yi, ko bala da na ji wasu ƙa'idoji su ma ƴan masu da'awan Qur'ani da suka kawo, wannan ƙa'idojin da suka kawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai su za a bi, ba ma za a taɓa samun wata natija ba. Ahlus sunna, mafi alkhairi ku ja da baya, ku ƙyale su kawai, ku ci gaba da karantarwa. Aƙida ce kuka ƙi karantar da mutane, kun tsaya kuna ta maula wa 'yan siyasa, kuna ta bambaɗanci, kuna faɗa abin da zai wa mutane daɗi. Inda kun karantar da mutane aƙida, musussukan me zai zo ya sa mutane shubha? To amma yanzu da kanku za ku buɗe wata ƙofa ta ɓarna. Kun ga wannan? Wallahi ƙofa ce ta ɓarna, ko kun so ko ba ku so ba, ni dai na faɗa muku. Don haka dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Amma ku sani, wallahi wannan al'amari da kuka ɗauko za ku yi nadama bayan an yi muƙabala. Zai sa wa mutane shubha, kuma ba za a taɓa samun daidaito ba. Ya mutumin da bai yarda da duk wani littafi sai iya Ƙur'ani, ƙarshe irin tambayoyin dai da kuke masa ne yanzu, kawo kaza in ka sa Alƙur'ani, kawo kaza in ka sa cikin Alƙur'ani, kaza ɗin da kake cewa ina yake a cikin Alƙur'ani? Shi ma ya ce muku kaza ɗin da kuka ce kaza, kawo shi a kaza. Shikenan fa haka za a tashi cikin hayaniya, jahilai su rasa waye mai gaskiya. Shi sa wato Ahlus sunna suka tsoratar ma wajen yin aljidal fi din. Da haka suka sa akwai aljidalul Mahmud, akwai aljidalul mazmum. To ku aljidalul mazmum za ku tattaunawa a barki. Na farko babu niyya saliha, domin yana cikin aljidalul Mahmud ya zamto akwai niyya saliha. Sannan wanda kuke tattauna da shi akai yana da ilimi akan maslahar matsalan. To shi ko gaba ɗaya ba shi da ilimi akan matsalan hadisai. Kuma ka ce ka tattauna da shi da iya Qur'ani za ku tattauna akan abin da ya imani da shi, ko ku a'a za ku tattauna ne har iya hadisin da bai imani da shi ba ku mai ilzami? Ya kamata a ce al'umma duk yadda ran ya ɓaci ko muke da ƙiyayya ko muka samu zamiya, mu dawo hankalinmu. Amma ka wasu jahilan musulmi sai ka ji sun ce kafi malam wani ilimi, kafi malam wani ilimi, kariya kake bashi. To dan iyayen ku ce ma na bashi kariya, ni ya bana tsoron kowa. Amma ko ba komai nan gaba za a gane. Sanda na fito na ce ban yadda ayyana shi da suna a ce mai kafiri ba, na ji tsoron wani na janye, ina kan magana ta har yanzu har gobe. Takfirin mu'ayyan ba a yin sa sai an cika sharaɗai, an kore kuma ababen da su hana. Da haka fasatadhkuruna ma aqulu lakum.